Sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana cewar ba zai taɓa mantawa da irin gudunmawar da shugaban bankin Access ya bashi ba, wato Herbert, a lokacin da aka shirya sauke shi daga kan karagar mulki na sarautar jihar Kano. Muhammadu Sanusi, wanda ya bayyana alhininsa da kaduwarsa da mutuwar Herbert Wigwe, wanda shi ne shugaban bankin Access, ya bayyana cewar alaƙa ta mutunci da kyautatawa da girmama juna da take tsakaninsa da marigayin da kuma irin gudunmawar da marigayin ya bashi, lalle wannan al'amari ne da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Muhammadu Sanusi ya bayyana haka ne a wani taron nuna alhini kan mutuwar Herbert, shugaban bankin Access, tare da iyalansa da suka mutu baki ɗaya a hatsarin jirgin sama a Amurka. Wanda cikin muryar nuna alhini Muhammadu Sanusi ya bayyana cewar tun a wancan lokaci da aka yi shirin sauke shi daga kan mukaminsa na masarautar jihar Kano, sun yi waya da shi wannan marigayi Herbert, wanda ya bayyana masa cewar ya san irin ƙoƙarin da yake yi na ganin ba a tumɓike shi daga kan wannan masarauta ba. Amma dai Muhammadu Sanusi ya bashi tabbacin cewar dukkan ƙoƙarin da Herbert ɗin yake, ya ji a jikinsa cewar tabbas za su sauke shi daga kan wannan mukami. Inda kuma Herbert ɗin ya daɗa bawa Muhammad Sunusi ƙwarin gwiwar cewar kar ya damu kowane irin yanayi ko hali ya tsinci kansa, to lallai Herbert ɗin yana tare da shi a kowane yanayi. Abu na biyu shine Muhammadu Sanusi ya ƙara da bayyana cewar bayan watanni da yin wannan maganar da ya tabbata an sauke shi daga mukamin sarki a jihar Kano, ya kirawo Herbert ɗin a waya, wanda ya gaya masa yana buƙatar ya je Legas. Inda ya kira shi da misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar da al'amarin ya faru. Nan take Herbert ɗin kuma ya yi ƙoƙari tare da tanadar jirgi sukutum a wannan rana cikin awanni, wanda jirgin ya zama cikin shirya a filin tashi da saukar Malam Aminu da ke jihar Kano cikin 'yan awanni kalilan, wanda kuma hakan aka yi. Malam Muhammadu Sanusi ya tura iyalansa suka hau wannan jirgi tare da tashi zuwa jihar Legas, wanda shi kuma bai shiga wannan jirgi domin tafiya ba, duba da cewar an shirya za a kai shi wani wuri daban hijira domin ajiye shi tsawon shekaru da aka shirya za a yi. Ina kuma ya ƙara da cewar ko waya ba su yi da Herbert ba har aka kai iyalan nasa jihar Legas, ya yi musu kyakkyawar tarba da kuma sauke su a hotel kafin daga baya samar musu wurin zama, wanda suka zauna tsawon lokaci har Muhammad Sunusi ya koma can Legas ɗin ya same su. Wanda kuma abu na uku, bayan wannan ne Herbert ya ƙara yin alƙawarin cewar duk wani tafiye-tafiye da Muhammad Sunusi zai daga jihar Legas, ya ɗauki nauyin dukkanin waɗannan tafiye-tafiye, da kuma sauran kyakkyawar alaƙa da mutunta juna da alkhairai da Malam Muhammad Sunusi ya zayyana batun ya yi masa a kasancewarsu tare, wanda ya bayyana cewar kaɗan daga ciki kenan, kuma ba zai iya mantawa da irin wannan gudunmawa da ya bashi ba.
When I had problems in Kano, I called him about 6 months before I was told to leave Kano. And I said to him, "Herbert, I know you're doing all your best to solve all this problem, but I'm convinced that this is what is going to happen." And he said to me, "Your Highness, don't worry. Whatever happens, don't worry, we're here for you." On the day I heard on the radio that I was dethroned, the night before I knew it was going to happen, and I called him and said, "I want to come to Lagos when it happens." The announcement was made at about 9 a.m. By noon, Herbert had a plane on the tarmac in Kano.
I leave Herbert.
Herbert dai ya mutu ne a hatsarin jirgin sama a ƙasar Amurka tare da matarsa da kuma ɗansa tun a watan Fabrairun shekarar 2024 da ya gabata. Inda kuma a daidai wannan gabar yau Alhamis 7 ga watan uku na shekarar 2024 wannan rahotanni na nuna alhini suka fita, wanda Malam Muhammad Sunusi ya nuna alhininsa matuƙa da mutuwar Herbert ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.